Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cikin dressing ɗin da Profesa ya masifar tsana ya sako daga benensa yana duba rantsatsen agogon hannunsa. Tunda ta hango sarkowarsa gabanta ke wani irin faɗuwa. Anya wannan musulmi ne kuwa? Yana sanye da riga ta atamfa fara mai ratsin blue black da dogon wando na jeans shi ma blue black. Rigar ƙarama ce ta ɗan kama shi, tana da dogon hannu wanda aka yi mishi wani irin ado da links masu tsada da sheƙi. Wuyan rigar daga sama kaɗan an ɗan tsaga shi, sai wata sarƙa da ke rataye a wuyansa mai manyan duwatsu. Jajaye sai walwali suke, kansa sanye da hula mai malafa fara ƙal. Ƙafafuwansa sanye da baƙin takalmi half cover sai shining yake cikin wata irin tafiya ya ƙaraso inda suke. Kanta ta sunkuyar, gabanta na faɗuwa, tana ji Farhana na gaishe shi yana amsawa. Ta ɗan saci kallonsa, "Ina kwana?" ta furta muryarta na ɗan rawa. A yatsune ɗan kalle ta ya kau da kansa tare da faɗin, "Lafiya." Shiru ta yi, sam ba ta ji daɗin yanayin yadda ya amsa gaisuwar tata ba. Momi ce ta kalle shi tana ɗan jinjina kai, ta ce, "Sai ina kuma? Kai sai ranar hutu sai ka wani tsiri fita, ba za ka zauna a gida ka huta ba, ka yi wata kwalliya da ko kyau ba ta yi maka ba, wai kai nan gaye ko?" Tsaki ta ja tana ɗan ɓata fuska. "Haba Momi, ya kike haka ne? Wannan dressing ɗin fa na musamman ne, ba kowa yake yi yayi kyau ba. Idan ya irin wannan shigar sai wanda Allah ya sa ya iya shigar ne yake yin kyau." "Momi, mu kan abu har ya zame mana jiki, mutane so suke yi mai su kalle mu suna ɗaukar selfie da mu saboda burgewa. Momi, idan kin ga irin yadda 'yan mata suke bibiyan mu idan mun yi wannan kwalliyar sai ki yi mamaki wallahi." Farhana ta kunshe bakinta tana so ta yi dariya. Ya kai mata rankwashi a fuska yana ɓata rai. Hannu ta ɗaga ta ce, "Sorry." Momi kan baki ta taɓe ta ce, "Kai ne dai kake ganin ka yi kyau my son, amma ni ban ga abun kyau a nan ba, balle wani 'yan mata su ringa rububinka. Ƙyalƙyala banza ne ai wannan. Don haka ni maza ka tafi kada daɗi ka ya sauko, ka san abin da zai biyo baya matuƙar ya ganka da wannan kayan. Tashin hankali ne sai mun rufe kunnuwanmu." Ɗan zabura ya yi don har yana takewa Asiya hannunta, da sauri ta janye hannunta tana ɗan dubawa haɗe da yamutsa fuskarta. Ya san sarai hannunta ya taka amma ko kallonta bai yi ba ballantana ya bata haƙuri. Ya ci gaba da magana da Momi. "Momi, dama bai fita ba?" Hararsa ta yi ta ce, "Dama yana fita irin wannan ranar ne?" Kansa ya dafe ya ce, "Oh my God. Na manta." Hanyar fita ya nufa yana ɗan daga ƙafafuwansa yana ajiye su da ƙarfi a ƙasa irin da ya tafiyar da nigogi ke yi. Agogon da ke ɗaure a hannunsa yake duba yana faɗin, "Momi, sai na dawo." Ta ce, "Allah ya tsare." Amin ya faɗa a taƙaice ya fice daga falon. Parking space ya nufa, Buliya ya maza ya je ya karkaɗe masa motarsa. Sai da ya ƙarasa gurin ya ce, "Buliya, yau ba da wannan motar zan fita ba." Sabuwar motarsa ya sa wa key ya shiga ya zauna. Buliya ya ce, "Allah ya tsare mai gida." Hannu ya ɗaga masa ya figi motar, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan. Club ya nufa wanda ya kwana biyu bai leƙa ba. Yau suna bikin wani abokinsu mai suna Johnny Christian. Don haka suka shirya fati sosai, yau za a raba dare ana cashewa. Za a yi abin da ake so, za a ji daɗin duniya iya son rai. Hafiz na isa kulob gayu suka yi ca a kan shi, da wanda ya sani da ma wanda bai sani ba kowa ƙoƙarinsa ya ba shi hannu su yi selfie da shi kamar da yadda ya faɗa wa Momi, haka ɗin ne ya faru. ‘Yan mata zankaɗa zankaɗa masu ji da kyau da wayewa ke kawo masa farmaki. Nan ya zauna tare da su Huzaifa yana kallon suna ta shawagi a gabansa cikin suturin wanda da su gwara babu. Tuni hankalinsa ya tashi ya ɗauki sigari da laita ya kunna ya soma busa hayaƙi. Can ya hango wata bebi haɗaɗɗiya mai kaya.
Wanda ita ma dai ta yi shigan ne wadda babu maraba da babu a jikinta. Yanda yarinyar take rawa ne ta ja hankalin Hafiz. Shi ma bai san lokacin da ya shiga filin ba, a cikin wata takama ya jawo yarinyar suka fara rawa. Wajen ya kaure da ihu, sai ihu ake ana musu tafi. Johnny da shi da amaryarsa suka miƙe daga gurin zaman cike da nishaɗi suka nufi gurin rawa. Suna isa Johnny ya fara watsa Hafiz ‘yan dubu-dubu sababbi kar da su. Ishaq da Huzaifa suka ƙaraso gurin cikin nishaɗi da farin cikin abokinsu ya fitar da su kunya. Manyan wayoyinsu suka ɗauko suka soma ɗaukar hotunan Hafiz ɗin shi da Ashanti da suke wata irin rawa. Ai kuwa ganin Ishaq da Huzaifa suna videos tare da pictures, sai jama'ar da ke gurin su ma suka soma ɗaukar bidiyo da wayoyinsu. Sai sannan Hafiz ya ankara, ya saurin sakin yarinya ya fita daga gurin don saboda baya son a sa shi a bakin duniya. Ya san tunda bidiyo da pictures ɗinsa suka fita, to babu shakka duniya sai za ta gani. Yana zama Ishaq da Huzaifa suka ƙaraso gurin cike da farin ciki. Ishaq ya ce, "Guy, kalli bidiyon nan ka gani, gaskiya abin ya ƙayatar da yawa. Wallahi yau ka yi masifar burge ni. Dan ban taɓa sanin haka ka iya rawa ba." Hafiz ya karɓi waya yana dubawa. Murmushi ya dan shi ma abin ya burge shi sosai. To amma sam baya so bidiyo ko pictures ɗin su fita har wani nasa ya gani. Ya ce, "Ishaq, please ka goge bidiyon nan don Allah." Huzaifa da ke sake duba pictures ɗin ya ce, "Dalili?" Goshinsa ya ɗan murza ya tsuke ƙaramin bakinsa. A miskilance ya ce, "Ba na so bidiyon ya fita wallahi, saboda ka san halin mahaifina yana da zafi. Ka ga dai wannan abun da na yi ba wani abu ba ne na laifi, kawai na jin daɗi ne na lokaci ƙanƙani. Amma idan ya gani zan iya shiga ɓacin rai wallahi." Ishaq ya girgiza kansa yana mamakin maganarsa. Ya ce, "Gaskiya Hafiz, dad ɗinka yana takura maka wallahi. Haba, abin is too much. Kada fa ka yi tunanin ba mu san shi ne ya hana ka aure ba. Kullum kana ɓoye mana. Tuntuni mun gane cewar shi ne ya hana ka aure, shi ya sa muka amince maka da matayenmu domin mu taimaki kanmu gaba ɗaya. Amma dai komai abinsa, sai mun yi aure mun mori rayuwar nan wallahi." Huzaifa ya bashi hannu suka tafa. Yana dariya ce, "Kai ni guy, kai ni wannan babe ɗin ma da suka yi rawa yanzu wallahi ita nake kwaɗayi ya aure ta. Hafiz, kun yi masifar dacewa da babe ɗin nan wallahi." Huzaifa ya ƙarashe maganar yana ɗan dukan kafaɗarsa. Hafiz kallon su kawai yake yi, ya ma rasa abin da zai ce musu. Wato su nan suna jira ya yi aure su rama wa kura aniyarta. Lalle akwai ƙalubale a gaba. Shi dai ya san cikin matansu babu wacce ya taɓa kwanciya da ita. Ballantana su ce wani abu. Amma yanzu ba zai ce musu komai ba. Zai ci gaba da tafiya kan tsarin su, sai a gaba zai nuna musu nasa tsarin. Ya kalli Ishaq yana ƙoƙarin bagarar da maganar. Huzaifa ya ce, "Malam, ka goge bidiyon nan don Allah." Huzaifa ya ce, "Wai me yasa kake cewa mu goge bidiyo? Wani abu kai wanda ya shallake hankalin tunani ne? Ni wallahi duk wanda zai yi magana kan bidiyon ka da yarinyar nan ba zai dame ni ba. Dan ban ga abin da kai wanda za a saka a bakin duniya ba. Wanda suka san me duniyar ne za su yi sha'awar abin. Kana kuma su ji ka burge su." Ya ce, "Ishaq, daddy nake tsoro wallahi." Huzaifa ya ce, "Ka san dai mu abokan juna ne masu rufin asiri. Ba yanda za a yi mu fitar da wannan bidiyon duniya ta gani." Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ƙurawa Ashanti ido wacce take ƙoƙarin ƙarasowa inda suke. Tana zuwa ta zauna kusa da shi tana wani tattaɓa shi. Lumshe idon sai yana jin yadda take ƙara saka mai wuta a zuciyarsa. Anya kuwa zai iya kawar da kansa daga kan yarinyar nan kuwa? Lumshe idonsa yake yana ɗan kai idonsa a gefen fuskarta yana kalla. Ga wani ƙamshi na turarenta da yake dukan hancinsa. Su Huzaifa ganin Ashanti ta zo gun Hafiz za ta ɗan ɗebe mai kewa ya sa suka bar wajen, su ma suka shiga cikin kulob ɗin. Bai ankara ba Hafiz yana zaune da Ashanti ne ya duba agogonsa ya ga ƙarfe 1 na dare. A fili ya ce, "Shi kenan na mutu." Ashanti ta ƙaraso kusa da shi ta rungume shi ta baya. Ta ce, "Baby, wani irin mutuwa kuma, ko baka manta da abin ɗazu ba ne?" Ta faɗa tana wani kallonsa. Tura ta da hanzari ya fita daga ɗakin, kallo ta bi shi da shi. Tana wani kakkanne ido. Yana fita ya ga gurin kamar rana haske da jama'ar yanzu ma sun fi na ɗazu yawa.
Gurin ya cika maƙil, sai ciye-ciye ake ana cashewa. Wayarsa ya ɗauko ya nemi lambar Ishaq. Tana ta ringing bai ɗauka ba. Tsaki ya ja ya gaggawar fita daga gurin, ya san Huzaifa da Ishaq na can tare da mata. Ko ya neme su a yanzu ba zai gan su ba. Shi kuma yanzu gabaki ɗaya hankalinsa ya yi gida, yana gudun masifar da ke jiransa. Yana ƙoƙarin shiga da motarsa cikin gidan kiran wayar Safina ya shigo wayarsa. Da sauri ya ɗauki wayar ya kashe ya ajiye ta. Fakin ya fito a gurguje ya nufi cikin gidan. Fitilar falo ya gani a kunne gabansa ya faɗi, sai ya hau rarraba idonsa a katafaren falon. Can kan kujerar da Profesa ke zama ya hango gilashinsa da wani ƙaramin littafi a ajiye. Da alama bai jima da barin gurin ba, kuma tun da ya ga fitilar falon a kunne ya san zai dawo. Da wani mugun sauri ya soma hawa step ɗin yana haɗawa bibbiyu uku uku. Ya saurin buɗe ɗakinsa ya shiga ya maida ƙofar ya rufe. Ajiyar zuciya ya sauke ya wuce ciki ya zauna kan sofa. Ya soma cire takalminsa yana mamakin bin ƙwaƙƙwafi irin na mahaifin nasa. Ya san shi yake jira ya dawo ya ci masa mutunci. Shi kuwa ya shirya ƙaryar da zai masa idan Allah ya kai mu gobe. Bayan shigar Hafiz, Profesa ya dawo falon ya zauna jiran gawan shanu. Ya yi alƙawarin ƙure ƙaryar Hafiz ɗin, shi ya sa ya shirya kwana a falon. Ya ƙarfe nawa zai shigo cikin gidan. To har asubahi Profesa na zaune daram a falo ba tare da ya gyangyaɗa ko sau ɗaya ba. Yana zaune yana kallon hanya da kallon agogo har sai da ya ji masallatai za su tada kiran sallar asuba. Ya haƙura ya miƙe ya hau sama ya ɗauro alwala ya sauko domin zuwa masallaci. Yana fita suka gaisa da mai gadi, dan ya ce da shi kada ya sake ya buɗe gate bayan fitarsa. Mai gadi ya ce insha Allah. Fita ya yi ta ƙaramar ƙofa ya nufi masallaci yana tunanin halin yaron nasa. Addu'a ce magani kawai, amma al'amarin Hafiz yanzu ya daina bashi mamaki. Abin da ya sa ce haka kada mai gadi ya buɗe gate saboda ya san Hafiz ɗin zai fakaice da lokacin shiga masallaci ya shigo gidan kamar yadda ya saba. Ko da ya fito daga masallaci bai shiga cikin gidan ba sai ya zauna kujerar mai gadi yana saka idonsa a hanyar shigowa. Ya ga ta inda Hafiz ɗin zai shigo. Har gari ya haske babu labarin Hafiz a cikin gidan. Ransa a tsananin ɓace miƙe ya nufi ciki. Hafiz bai taɓa ɓata mai rai ba irin yau. Yana shiga falon Hafiz na ƙoƙarin saukowa daga benensa cikin jallabiya milk colour da carbi a hannunsa. Sai ka ce wani mumini. Profesa sakin bakinsa ya kawai yana kallon sa har ya sauko ya ƙaraso kusa da shi. "Daddy, barka da asuba," ya faɗa a kamilance yana miƙa masa hannu na dama. Jiki a sanyaye Profesa ya miƙa masa nasa hannun. Suka yi musabaha da juna. Ya ce, "Hafiz, dama kana cikin gidan nan?" Cikin dakewa ya ce, "I Daddy, wani abu ne ya faru?" Profesa ya dinga kallonsa yana girgiza kansa, gabaki ɗaya kansa ya ɗaure sosai. Yana mamakin ta ina Hafiz ɗin ya shigo ba tare da ya gan shi ba. Ya ce, "Tun misalin 10 na daren jiya nake zaune a falon nan har ƙarfe 5 na asubahi. Ban ga gilmawar ƙwaro guda ba ballantana na ga shigowarka. Ina so ka sanar da ni ta ina ka shigo min gida. Ko ka amso sa'a ne gurin malaman sun baka layar zana?" Hafiz ya fashe da dariya yana kallon daɗin nasu sai ya bashi dariya da maganarsa wai layar zana. To shi ina za shi a bashi sa'a, shi ma ai malamin kansa ne. Ya ce, "Daddy, wallahi ka bani dariya. Wace irin sa'a kuma? Ka ce kai dai kawai ka zauna ne a falo kana so ka tarfa ni ka ga ta inda zan shigo. Allah sarki my dad ɗina. Tuntuni na shigo gidan tun misalin 8 saura lokacin duk kun shiga sallar isha'i. Da yake kaina ciwo yake yi shine yasa ban sauko ba na ci abinci. Ina hawa bene na samu na wanka na sha maltina sai kawai na sha magani na kwanta bacci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai bayan an idar da sallar asuba. Shine dalilin da ya sanya ma ban samu zuwa masallaci na yi sallah ba. Profesa jikinsa ya sanyi da jin maganganun Hafiz ɗin. Fuskarsa ya saki yana kallon sa a natse ya ce, "Ɗazu bayan hawa ta sama momi take shaida mun ka fita, raina ya ɓaci saboda na san yau Saturday ranar hutu ce, dan me yasa kai ba za ka zauna ka huta a gida ba? Nan take shaida mun cewar kana da bikin abokinka, ka ce da ita can za ka je. Wannan dalilin ne ya sanya na gamsu da uzurinka. To ganin 10 na dare ta yi baka shigo gida ba, ya sanya na zauna zaman jiran shigowarka. Ashe tuntuni ka shigo ba mu sani ba."
Hafiz ya ɗan lanƙwasar da kansa yana kallon mahaifin nasa cike da tausayinsa. Dadi ya damu da shi sosai. Wai shin wannan abin da yake nunawa a kansa so ne ko takurawa ce? Ba shi da mai bashi amsa, dole sai shi dadinsa ɗin. Ya ce, "Dadi, wani lokacin idan na ga kana tattali na da kulawa da ni, wallahi har tausayi kake bani. Allah ya bani ikon yi maka biyayya, daɗi na." Profesa ya murmushi yana sake jin ƙaunar ɗan nasa ya ce, "Amin yaro na. Ina so in ga ka zama kamilin mutum, cikakken managarci." Hafiz ya rungume sosai yana sake tsinkewa da al'amarin mahaifinsa. Falo suka nufa hannunsa cikin na juna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.